Da ya yi bayanai masu sosa zuciya kuma muhimmai, waɗanda a gaskiya waɗannan bayanai da ya yi, wato ya ci a ce duk maulidi a mai da hankali a kansu. Kamar yadda muna gaisuwa ta musamman da godiya ga mai masaukinmu, shine Madinatul Ahbab, inda suka saukar da mu, su Malam Sale, su Malam Alhaji, da kuma babban mai gayyata, jagora Malam Shu'aibu, wanda shi ya shirya wannan zama, da kuma babban amini masoyi a Maulana a Sheikh Gwani Haru, wanda shigowar mu gari ba mu tsaya a ko'ina ba sai a zawiyarsa domin mu gabatar da ta'aziyyar rashin mahaifiyarmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mata, ya rufe ta da rahamarsa. Haka nan babban abokinmu Sheikh Malam Abdulkadir da tawagar da muka tafi tare da su, ciki har da babana Malam Abdullahi Ibrahim Kaduna, coordinator na makarantun Darul Furqan jihar Kaduna, da sauran waɗanda suka rako mu a nan family da gidan Alhaji ta Tagana, da dukkan waɗanda suke tare da mu a wannan waje, muna muku sallama da gaisuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayanin da Shehi Malam Sagir ya yi ya tunatar da ni maganar wani dattijo a Maiduguri. Mun yi maulidi irin wannan mun tashi, sai ya shigo guna, sai ya ce min shi duk irin waɗannan bayanan da aka yi a gun maulidin nan shi bai fahimci komai ba, ya ce. Sai na ce, a ya haka? Sai ya ce to shi akwai wasu ababe na addinin Musulunci waɗanda yana buƙatar jinsu, yana da buƙatar fahimtarsu, ya samu ilimi a kansu, bai ji wani malami ko ɗaya ya yi magana a kai ba. Irin a abubuwa da suka shafi bambanta tsakanin sunna da farilla, ko abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen tsarki, ko ruwa da za a yi ibada da shi da kuma ruwan da ba za a yi ibada da shi ba, ko hukunce-hukuncen al'ada haka na mata, da abin da ya shafi wannan babi wanda kowane musulmi yana da buƙata da su. To saboda haka ya ce shi gaskiya yana ba da shawara a duk lokacin da za a yi maulidi, ya ce a shirya karatuttuka, in aka samu mutum ɗaya cikin malamai da ya yi bayani akan tarihin manzon Allah da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sauran malaman a rarraba musu ababe irin wannan wanda za su yi tanawilinsa domin mutane su dinga sanin addininsu. Cikin abubuwan da ya faɗa, cikin hukunce-hukuncen saki, au hukunce-hukunce da suka shafi mu'amala na kasuwanci, da ana kasuwanci iri-iri a yau wanda su masu yin wannan cinikayyan ma ba su san hukuncinsa ba, ko hukunce-hukuncen riba da abin da ya kama da wannan. Wani ma misali zai saki matarsa sau uku, bai san ya sake ta sau uku ba, saboda irin alfas na saki wanda yake sari, wanda yake kinaya, mutane ba su san su ba, ba san su ba. To saboda haka da bambancin kinaya ɗin ma wanda yake na zahiri da wanda yake ba zahiri ba. So tari magidanta za su saki wata kalma su gaya wa matarsu, ashe ba su sani ba ta saku sau uku, kuma suna zaune tare. Duk waɗannan ababe ya kamata a ce an karantar da al'ummar musulmai a taro irin wannan na maulidi, musamman ma da al'adar jama'a mu ba a saba wani taro na wa'azi ko na ilmantar da juna ba da Allah duk shekara sai maulidi kawai. To ganin wannan wato bayanin da ya yi, hakika ya tunatar da ni wancan bayani. Ina ba da shawara ko wannan maulidin da muke gabatarwa a nan duk shekara, ko maulidinmu na Madinatul Ahbab.
Da dukkan maulidai da muke gabatarwa, a shirya program, a ware malami guda ɗaya wanda zai yi bayani akan abin da ya shafi tarihin manzo, darajojin manzo sallallahu alaihi wasallama. Sauran kuma a ba su topic daban-daban, maudu'i daban-daban, maudu'in ababen da dukkan society, dukkan mujtama suna da buƙatar sanin hukunce-hukuncensu. Wannan shawara ce na bayar. A ganin mu kanmu mun fito a jamhuriya ta Nijar, wato a Nijar muka shigo, kusan satin mu guda a can. Kuma da muka je mun yi program da ya shafi makarantunmu na Darul Furqan, su daura na manyan malamai, daura ga yara da muka fara ɗaukar na secondary section a can. A gajiye muke tilis fiye da yadda kowa yake tsammani. Ba don ƙarfin hali ba ma, a shigowar mu a Gashuwa ba zai yiwu a ce mu tashi mu zo nan waje ko mu ce za mu yi lacca ba. Amma ganin umarnin malamanmu, to za mu faɗi abin da ya sauƙaƙa, fagen kuma sai mu bar wa sauran malamai. Abin da ni na so zan yi magana a kai a wannan shekara shine ababen da suke yaɗuwa na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne sananne, yanzu za ku ji akwai matasa da suka fito suna gasa wajen ƙaryata hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda da zarar hadisi ba a fahimce shi ba, kawai sai a ce ƙarya ne. Ma'ana an nemo wani ma'auni sabo na gano hadisi maudu'i da wanda ba maudu'i ba ne. Sabanin ma'auni da malaman hadisi suka shimfida a da sama da shekara 1000. Abin da aka sani a cikin ilimin hadisi, ganin hadisi baka fahimce shi ba, ko kawa hadisi gurguwar fahimta, wannan kaɗai baya mayar da hadisi ya zamanto maudu'i ko ƙarya ne, kai ya mayar da ma hadisi ya zamanto da'ifi. Saboda idan ka ɗauki wannan salo na ƙaryata hadisan manzon Allah bi mujarrad kawai baka fahimci hadisin ba, to ayoyin Qur'ani ma ba za su tsira ba a wajenka. Mun gane? Malaman hadisi sun kawo mana ka'ida. Ka'idar da suka kawo, hadisai da ake rawaitowa suna da maratibi. Maratibi suke da shi. Maratibin da suke da shi, akwai hadisin da kwata-kwata dama ba hadisi ba ne. Shi ne hadisin da ake ce mishi maudu'i, wanda ma ana ce mishi hadisi ne don a yi ta'arifinsa, dama can ma ba ma hadisi ba ne. Kun gane? Daga wannan kuma ƙasa da shi za a iya ce mishi hadisi, amma ba yadda za a yi wannan hadisi ya zamanto sahihi ko a yi aiki da shi. Saboda shi ne hadisi matruk ake ce mishi matruk. Ƙasa da wannan kuma shi ne hadisi da ake ce mishi munkar. Munkar. Hadisi munkar. Sannan ƙasa da wannan kuma shi ne hadisin da ake ce mishi mu'al. Ƙasa da wannan kuma shi ne hadisin da ake ce mishi mudraj. Sai maqlub, sai munkar. Sai maqlub, sai mutarib. To shi na farko dama can ba hadisi ba ne. Sauran kuma, saura daga ciki kuma kamar maturuki ko munkari ko mu'al ko mudraj, to su waɗannan kwata-kwata ba yadda za su yi su zamanto hadisai. Dalili, saboda maturuki shine hadisin da muttaham, wanda aka tuhume shi da ƙarya ya rawaito, shi ne maturuki. To a ka'idar malaman hadisi, ko da ba a hadisi kai ƙarya ba, ko a fira ko irin bayanan da shehi ɗazu yake mana bayani, ko a irin wannan ka taɓa yin ƙarya sau ɗaya, kawai ba za ka karɓi hadisi ba. Ba dole wai a ce ka taɓa yi wa manzon Allah ƙarya ko ka ƙirƙiri wani hadisi ƙarya ba, a'a, ko a hirarka, a zancenka, a mu'amalanka ka taɓa yin ƙarya sau ɗaya, ba za ka karɓi hadisin ka ba. Hadisin ka sunansa shine maudu, ma'ana ta yi wa manzon Allah ƙarya.
Amma fa ƙaryan ba a hadisin, ƙirƙiran hadisin kai ba, ka yi ƙaryan a wajen riwaya ne, wajen mu'amalanka ko hiranka, a nan kai ƙarya. Sannan kuma idan aka tuhume ka fa, aka tuhume ka cewa ana kyautata zato, ana tuhumar ka da ƙarya, ba a tabbatar da wannan ƙaryan kayi ba, to shine ake cewa hadisin ka matruki. Ma'ana ko da riwaya kai, wannan riwaya ba zai yi a aiki da shi ba. Sannan aka ce munkar kuma hadisi ne wanda kai ba a kafa hujja da hadisinka. To sai kuka samu sabanin lafazi ko sabanin sanadi, kai da wani wanda ake karɓan riwayarsa. To saboda haka kai hadisin da ka rawaito ba yadda za a iya zamanto hadisi a yi aiki da shi ko yaushe, saboda hadisin da za a yi aiki da shi shine ma'arufi, hadisin wanda yake adali shine za a yi aiki da shi. Sannan kuma shi mu'al kuma shine hadisin da aka samu illa a ciki, ana cewa illatul qadiha, illar da wannan illa din to ba yadda za a yi, ma dama wannan illa akwai a hadisi, wannan hadisin a yi aiki da shi. Shi kuma mudraj dama asali abin nan maganar rawi ne wanda ya shiga farko ko tsakiya ko ƙarshen riwaya. Dama kwata-kwata maganar ba maganar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma maqlubi da mutarif kuma ma dama ba a samu tarjihi ba, ba yadda za a yi aiki da su. Wayannan su ne nau'o'in hadisai waɗanda kwata-kwata ba yadda za a yi aiki da su. Waɗannan su ne kaɗai. Amma hatta sauran hadisai da ake hukunta cewa da ifi ne, ko a ce maktu'i ne, ko a ce mawqufi ne, ko a ce mursal ne, ko a ce mu'allaq ne, irin waɗannan duka akwai hanyoyin da za su iya juyewa su zamanto hadisan manzon Allah, sannan kuma su zamanto an yi aiki da su. Muhimmi ne waɗannan a wannan zamani mutane su san da haka. Domin haka ne malaman hadisi suka kawo ka'ida wanda al-Imam Suyuɗi yake faɗa a cikin Alfiyatu Suyuɗi, yake cewa sharrul hadisi alwad'u fal matruku sum dhun nukri fal mu'allu fal mudraju dum wa ba'dahu al maqlub fal muttarib wa akharuna ghayra hadha rattabu. Su ne bayanan abin da mun bayani a kansu kenan. Ma'ana wayannan waɗanda ya ambatan nan, maudu'i da matruki da munkar da mu'al da mudraj da maqlubi da mutarib, bayan da za a yi su zamanto hadisai na manzon Allah a gina wani hukunci a kansu a yi aiki da su. Amma idan ka cire wayannan fa, hadisi mursali zai yiwu ya zamanto an yi aiki da shi, mawqufi za a iya aiki da shi, maqtu'i za a iya aiki da shi, mu'allaq za a iya aiki da shi, zuwa jerin nau'o'in hadisai kusan 70 da wani abu, ko da an yi wa kowanne ɗaya cikin su cewa da ifi ne, amma za a zo a yi aiki da shi. Misali kamar hadisi munqati, aka rawaito hadisi aka ce wannan hadisi munqati, abinda ake nufi shine a wannan sanadin tsakanin wane da wane ba su haɗu ba. Ya ce na ji a gun wane, kuma an bincika ba su taɓa haɗuwa ba, ko an bincika ba su taɓa yin zamani ɗaya ba, ba su cika haɗuwa ba. Wannan sharaɗin Bukhari ne. Ba su taɓa yin zamani ɗaya ba, wannan sharaɗin Muslim ne. To wannan ya zo a wannan sanadin ne. To idan aka samu a wani sanadi daban, wani daban ya rawaito wannan hadisin, to munqati hadisi ne da ifi, amma wani ne daban ya rawaito min tariqin ukhra muttasila, to hadisin ya juye ya zama to muttasil. In ya juye ya zama to muttasil, sai a zo a yi aiki da shi. Haka na misali hadisi mursal, aka ce hadisul mursal, al-mursalu marfu'u bi tabi'i, shine hadisin da tabi'i ne ya ce an rasulullahi ko qala rasulullahi. Ma'ana tabi'i bai haɗu da manzan Allah ba, sai ya rawaito hadisi a gun manzan Allah. Kaga tsakaninsa da manzan Allah tabbas akwai wani sahabi, bai faɗi wannan sahabin ba. To wannan hadisin da ya rawaito shi mursali din, To sai wani tabi'i daban ya rawaito hadisin Abu Huraira a gun manzo Allah sallallahu alaihi. To wannan mursalin zai zo a yi aiki da shi. Kun gane ai? Ina ba ku misali ne akan cewa kar ku zo ku ga an ce wannan hadisin da ifi ne, shikenan a ce wannan hadisi ba za a yi aiki da shi ba. Wannan kuskure ne babba. Wannan ban zo magana akan hadisi sahihi. Ma'ana banda wancan na farko da na ambatan nan, sauran hadisai da aka ce musu da'ifai ma, to akwai hanyoyin da za su zama to sahihai a zo a yi aiki da su. Wannan dalilin ne ya sa kuke ganin malaman hadisi sai su rawaito hadisi cikin littafinsu kuma sai su ce da'ifi. Misali, ka duba su Tirmidhi ko Jami'u Tirmidhi, Tirmidhi zai rawaito hadisi sai ya ce wa fulanu da'ifu, wane da na ambata cikin wannan sanadin da'ifi ne, ba a kafa hujja da hadisinsa. Ko ya ce wa fi isnadi inqita, da cikin sanadin akwai inqita'i. Ko ya ce wa isnaduhu da'ifun. Ko ya sai ya ce la na'rifuhu illa min tariqi fulan aw la na'rifuhu illa min hadisi fulan, sai ya ce haka. To abin tambaya shine, idan hadisi da ifi ko wannan hadisin da ya da'ifanta din ba shi da amfani, ba za a yi aiki da shi ba, me yasa ya kawo a cikin littafinsa? Ai ganin darajar hadisi ko da da'ifi ne, shi yasa suke rawaito hadisai da'ifai cikin littattafansu. Shi da'ifin ba dama baya cikin na farkon na listin na farkon da na ambatan nan. To kowanne hadisi da ifi guda ɗaya ya fi fatawan malaman duniyan nan gaba ɗaya. Yanzu Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad ko Abu Hanifa, in kun ga sun yi ijtihadi ko sun yi kiyasi, to sun rasa a wannan babin, sun rasa hadisi ko da ifi ko ɗaya ne. Shine za su yi ijtihadi ko su nemi kiyasi. Ma dama a wannan babin, a wannan matsalar an samu hadisi da ifi ko da ƙwaya ɗaya ne, to babu maganar ijtihadi, babu maganar kiyasi. Hadisi da ifi ƙwaya ɗaya zai rusa fatawan malaman duniyan nan baki ɗaya. Wannan muna magana hadisi akan hadisi da ifi ne. To yaya kuma hadisi wanda yake sahihi? A yau haka kurin wasu su fito a cikin Sahihul Bukhari, a ce hadisi kaza ƙarya ne, hadisi kaza ƙarya ne. Saboda menene? Saboda mujarradin waɗannan hadisai sun saba wa fahimtar su ko sun saba wa tunaninsu. Ayoyi nawa ne za ka samu a cikin Ƙur'ani ya saba wa tunaninka, ya saba wa fahimtar? A bisa wannan ka'ida kuma sai ka ƙaryata waɗannan ayoyi? Shi a ka'idan ilimin hadisi, ba ilimin hadisi ba ma, ka'idan komai ma haka ne, ka'idan komai ma haka ne. Menene al-Imam Suyuti yake cewa? Abin wa khusfu haythu hafizun alayhi nas wa min musannafin bi jam'ihi yukhas kabni Khuzaimah wa yatlu Muslima wa awlihi al-Bustiyya thumma al-Hakim, har zuwa ƙarshe. In kana so ka san hadisi sahihi, a ina za ka samu hadisi sahihi? Shi ne ya ce a duk lokacin da mutum hafizi ne, hafizin hadisi ne, wa sarraha al-Mizzi anna ma yafutuhu abin aqalla mimma alima. Shi aka ce al-hafiz shine malamin hadisi wanda hadisan da bai san su ba su ne kaɗan, ma'ana waɗanda hadisan da ya sani to su ne hadisan da suka fi yawa, kuma ya san su ne sanadan wa matanan, ba wai irin sanin da muke wa hadisi a yau ba, cewa kawai in nace innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, shikenan na san hadisi. Ba haka ba ne. A sanadi nawa aka rawaito wannan hadisin? Su waye suka rawaito wannan hadisin? Madarin hadisin su wane ne? Ba irin wannan ba. To wanda yake hafizin hadisi, idan ya ce wannan hadisin sahihi ne, to ka yadda wannan hadisin sahihi. Saboda in ka ce baka yadda ba, to ka zo kai ka sahihantar. Wannan shine magana. Yanzu a samu wata mota ce, wani ya zo ya ce a cikin motar akwai gyara, aka tara makanikan Gashuwa, Guru, Fatasu, suka zo suka duba, suka ce wannan abin bai lalace ba.
Shi wannan mai motar nan zai yarda bai lalace ba ne? Au ko kuma wani mahaddacin Qur'ani ya zo ya ce a'a, ya lalace. Za a ɗauki maganar wannan mahaddacin Qur'ani ne, kasance masa shi mahaddaci ne, a ƙaryata makanikan? Ai makanikan sun yi hukunci ne akan abin da suka sani, kuma abin da shi mahaddacin bai sani ba. Da saboda haka a kowanne abu ma haka ne, ƙwararru masanan abin idan suka zo suka yi hukunci akan abin, dole ne ka yadda. Saboda in ka ce baka yadda ba, gashi gashi kake hukunci a kai. Shi ne wa kullu haisu hafizun alaihi nas. Wannan na farko kenan. Wa min musannafin bi jam'ihi yukhas. Duk wani littafin da wani malamin hadisi ya wallafa, ya ce ya keɓance wannan littafi da rawaito hadisi sahihai, to duk hadisin da ka gani a cikin wannan littafin ka yarda sahihi ne. Saboda duk wani abin da za ka ga a cikin hadisin, ko na kalima, ko na mas'ala, ko na istinbati, ko na sanadi, ko wani abu wanda kai hankalinka bai ɗauka ba, wannan abin zai sa ka ƙaryata hadisi, shi wannan ya fi ka sanin wannan abin. Mun gane ai, ko ya shafi sanadin ko ya shafi matani. Ka'ida ne sananne ake cewa shi rawin hadisi ya fi kowa fahimtar matanin hadisi. Wanda ya rawaito hadisi shi ne farko wanda ya kamata a tambaye shi menene ma'anarsa. To idan shi har bai fahimci ma'anar wannan hadisin ba, babu wani mutum daban da zai zo ya ce wannan hadisin ga ma'anarsa. Babu wanda zai ba da wannan hukunci. Misali da zan bayar a wannan waje, Imamu Ahmad ya rawaito hadisin Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa lam yazid Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadan wala fi ghairihi. Manzo sallama ko a cikin watan Ramadan ko ba a watan Ramadana ba, bai taɓa ƙara na filfilin shi na dare fiye da raka'a 11. Aisha ta faɗi wannan. Sai wasu suka cewa cikin dare bai halitta mutum ya yi raka'an da ya wuce 11. Wasu suka fahimce shi haka. To shi wanda ya rawaito hadisi da daddare raka'a 300 yake yi. To ta nan ne za a gane cewa wannan fahimtar da suka yi wa hadisi ba fahimta ba ne daidai. Saboda shi wanda ya rawaito, al'imamu Ahmad, duk dare yana yin raka'a 300 uku ne. Zamanin mihina ne da aka sa shi fursuna, ba zai iya yi ba, yake yin 150 50. To saboda haka kaga kenan shi wanda ya rawaito hadisin bai fahimci wannan fahimtar da shi wannan ya yi cewa da daddare kar ka yi raka'a sama da 11 ba. To saboda haka idan mutum ya yi iltizamin siha cewa wannan littafi zan kawo hadisai sahihai tsura a ciki, to duk hadisin da ka gani a ciki ka yadda wannan hadisin sahihi. Kenan hanyoyi guda biyu kenan. Ko wani hafizin hadisi ya ce wannan hadisin sahihi ne, ka yadda, saboda aikinsa ne, sana'arsa ne. Au ya wallafa littafi ya ce cikin wannan littafi duk hadisin da yake ciki sahihi ne, ka yadda. Kamar misali Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, su Ibnu Khuzaima, su Ibnu Hibban, su Al-Muntaqa, ire-iren su waɗanda suka yi iltizami siha. To in kuma kana buƙatar ka fahimci wannan hadisin haka ne ma'anansa ko ba haka ne ma'anansa ba, za ka koma gun waɗanda suka rawaito hadisan, au ko kuma malaman hadisi, shurrahul hadisi, wanda suka yi wa hadisin sharhi. In ɓangaren kalima ce, za ka duba littattafan gharibul hadis, kamar irin su An-Nihaya fi Gharibul Hadis na Ibn al-Athir, ko Gharibul Hadis na Ibn Qutayba, ko na Abu Ubaida da makamantansu. Wannan littattafan za ka duba wannan kalimar da ta zo cikin hadisi kaza, menene ma'anan wannan kalima, sai su fassara maka. Ma'ana malaman hadisi sun yi wa kalmomin da suka zo cikin hadisan manzon Allah dictionary. Ba su yadda in ka ga wata kalma cikin Sahihul Bukhari ko.
Cikin Sahihu Muslim ko Tirmizi kaga wata kalma a hadisi, ka je ka duba Alqamusul Muhit, ba su yadda da wannan ba. Ko ka je ka duba Lisanul Arab ko Tajul Arus ko As-Siha ko Kitabul Aini, ɗaya daga cikin littattafan ma'ajin na lugha, ba su yadda da wannan ba. Sai dai ka duba littattafai da suka rubuta dictionary ne na fassara kalmomin da suka zo cikin hadisan manzon Allah kaɗai kawai. Misali, kaga wannan kalma, za su ce ma wannan kalma in a hadisi kaza ne ga ma'anansa, in hadisin da wani ya rawaito ne ga ma'anansa, in hadisin da wani ya rawaito ne ga ma'anansa. Yadda kuma idan ka koma Alqamusul Muhit ko Lisanul Arab ko Asiha ma'ajin, to za su gaya ma ma'ana ɗaya ne gundari wanda Larabawa suke nufi da wannan kalma, shine za su gaya ma. Idan kuma jumla ce su kutum mai ma'ana a cikin hadisin baka fahimta ba, to in ma hadisin ya kasance yana cikin muktalaf. Muktalaf, an ce hadisi muktalaf shine hadisin da al-Imam Suyuti yake cewa: wa huwa hadisun qad abahu akharu wal jam'u in amkana la tanafaru kamatni la adwa wa matni firra wa dhaka tabi'i wa dha istiqra aw la fa idh yu'lamu nasikhun wa fi aw la faraji wa idha yakhfa kifi. Wannan hadisin shi ake ce masa muktalaf. Ma'ana hadisi ne wanda ka same shi zahiri suna ta'arudi da juna. Kar ka ɗauka ce na hadisai guda biyu duka ƙarya ne, ya wannan zai ce kaza, wannan kuma zai ce kaza. A zahiri ka yi tanakudi da juna. To ga yadda za ka yi ka yi mu'amala da zahirin wannan tanakudi da ka gani. Sun yi bayani wanne ne wanne ne ƙarshe cikin waɗannan hadisai. An san na farko, an san na ƙarshen. Idan an san na farko, an san na ƙarshe, to na farkon mansuki ne, na ƙarshen zai zama nasiki ne. Shine aula fa idh yu'lam nasikun kufi aula faraji. In ba a san wanne ne farko ba, wanne ne ƙarshe ba, sai a zo a yi tarjihi. Hanyoyin tarjihi kuma tsakanin hadisai guda biyu waɗanda suka yi ta'arudi, Imamu Suyuti a cikin Tadribin Rawi ya kawo hanyoyi sama da 100 na tarjihi, sama da 100 na tarjihi. Ma'ana, zan ba ku misalin tarjihi. Misali, hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito, da hadisin da Bukhari shi kadai ya rawaito. In aka zo tarjihi ɓangaren sanadi, sai a yi tarjihin muttafaqun alaihi din. Ko hadisi da Bukhari ya rawaito da hadisin da Imamu Muslim ya rawaito suka yi ta'arudi, sai a yi tarjihin riwayar Bukhari, saboda sharaɗin Imamu Bukhari ya fi tsanani. Wa Muslimun yashri ta'asuran faqat. Shi al-Imamu Muslim a ittisalu sanad kawai yana sharɗanta mu'asara ne. Misali, idan ni da kai mun yi zamani ɗaya, lokacin da kake raye ina raye, lokacin kuma shekaru na akalla ya kai 5, in na rawaito hadisi a gun Imamu Muslim muttasil ne, saboda mai shekara 5 zai iya ɗaukan abu a yarinta ya iya tunawa. Kuma zamaninmu ɗaya. Abinda ake nufi da zamaninmu ɗaya, lokacin da kake raye ni ma ina raye, kuma lokacin shekaru na ya kai 5. To saboda haka idan na ce haddasa ni fulan, akhbarani fulan, za a yadda mun haɗu ni da kai. Wannan shine sharaɗin al-Imamu Muslim kenan. In kuma Bukhari ne, dole sai ya an tabbatar da cewa mun haɗu ni da kai a Gashuwa, misali a wannan taron. To shine idan na ce na rawaito hadisi, ya zamanto muttasil. Kasancewa zamanin ɗaya bai wadatu da wannan ba, saboda tsananin sharaɗin al-Imam Bukhari, sai a yi tarjihin riwayarsa. Mun gane? Haka ne layin tarjihi. A haka layoyin akwai hanyoyin tarjihi na sanadi, hanyoyin tarjihi na matani, da kuma hanyoyi da yawa waɗanda suka shafi tarjihi. Shine aula faraji wa iza yakhfa fifi. Ma'ana ka rasa na farko, ka rasa sanin na farko da na ƙarshe, ka shigar da hanyoyin tarjihi gaba ɗaya, tarjihi ya gagara, sai ka yi tawakkufi.
Ma'ana ba za ka yi aiki da wannan hadisin ba, ba za aiki da wannan hadisin ba. Ba wai za ka ce hadisan duka bai ƙarya ba ne. Tawakkufi ne za ka yi. La'alla akwai wani mahamali na hadisin wanda kwakwalwanka ko iliminka bai yi idrakin abun ba, sai ka tsaya a haka. To wannan kenan ɓangaren abin da ake ce mishi muktalaf kenan. Akwai kuma wasu hadisai ba ta'arudi ba ne, ba ta'arudi, amma kawai zahirin hadisan ne akwai iskali a ciki. Ana ce musu mushkilul hadis, wanda al-Imam Tahawi ya rubutu akai a sharhu mushkilul hadis ko sharhu ma'anil asar, wanda su kuma zaka warware matsalolin da ke ciki da hanyoyin warware matsaloli, ko a irabi gani, ko a irabi, ko a takriji, ko a wazani, ko wasu hanyoyi daban da suka shafi duka marji'at damir ko aidu damir. Zaka bi waɗannan hanyoyi sai ka warware iskalin da yake cikin wannan hadisi. Misali hadisin da manzo sallama yake cewa inna Allaha subhanahu wa ta'ala khalaqa adama ala suratihi, ala suratihi. Zahirin larabci damirin ala suratihi ɗin nan yana komawa kan annabi Adam ne. A bisa ka'ida na malaman nahu cewa ad-damir yarji'u ila aqrabil asma' ilayhi, shi damir yana komawa zuwa sunan da yafi kusa da shi. Wannan damirin ala suratihi din yafi kusa da Adam, saboda inna Allaha kace khalaqa adama ala suratihi. Amma kuma ka fassara damirin, in ka fassara damirin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fa, aga inna Allah khalaqa adama ala suratihi, zaka fahimci me? Zaka fahimci cewa shi Allah ma yana da sura irin na annabi Adam. Haka zaka fahimta. To saboda haka waɗannan hanyoyi za a bi a warware iskalin da ke cikin wannan hadisin, au a koma littattafan mushkilul hadis ko sharhu ma'anil asar a ga wanne ma'ana aka ba wa wannan hadisin. To amma a yau hadisi kaza ƙarya ne, saboda menene? Saboda an ce kaza, an ce kaza. Kamar irin kamar hadisin manzo sallama ya yi fitsari a tsaye, sai a ce hadisin ƙarya ne. Ta yaya manzo Allah zai fitsari a tsaye? Shikenan matasa jahilai sai su yadda da haka. Alhali shi manzo sallallahu alaihi wasallama a duba lafazin hadisi dan me yayi fitsarin a tsaye, sannan a duba shi musharri'i ne. Yanzu a matsayinka na malami aka tambaye ka fatawa, aka ce a mazhabar malikiya menene hukuncin yin fitsari a tsaye, haramun ne zaka ce? In ka ce haramun ne, menene dalili cewa ya zamanto haramun? Eh, saboda haka shi manzo sallallahu alaihi wasallama kamar dukkan annabawa musharri'ai ne, masu shar'u, masu nuna wa mutane shari'a ne. Saboda haka za su nuna wa mutum wannan abin ja'izi ne ko ba ja'izi ba ne. Ka gani? Sannan ka duba lafazin hadisin, intaha ila subabati qaumin fabala qa'iman. Manzo sallama ya je juji bola na wasu mutane sai ya yi fitsari a tsaye. Kuma duk wanda ya iya larabci zai fahimci cewa hadisin ya faɗi sababi da dalilin da ya sa aka yi fitsarin a tsaye. Saboda in ba haka ba, menene fa'idan da ya sa shi rawin ya kawo maganin bola? Kuma me yasa aka kawo fa aka ce fabala? Misali ka ce zana zaidun fa julida. A gani? Fa julida, wannan faɗin yana nuna ma bulalan da aka masa an mishi ne saboda ya yi zina. A nan ya yi fitsarin saboda me? Saboda juji ne wajen akwai najasa. Inda zai zauna tufafinsa za su taɓa masa wannan najasa ɗin. Ka gani? To duk hanyoyi ne irin wannan. Ko a ce hadisi kaza so yayi kaza yayi kaza. Idan za mu bi wannan manhaji, yan uwa, wallahi ayoyin Qur'ani gaba ɗaya da yawa za mu zo mu karyata ayoyin Qur'ani. Kuma wannan ilhadi da zindiƙanci da aka shigo mana da shi Nigeria, shimfiɗa ake mana na zuwa ƙaryata ayoyin Qur'ani nan gaba. An ce Sayyida Safiya, manzo sallama ya aure ta.
An ce wannan hadisin ƙarya ne, ya kwata ne. To shin a lafazin hadisin a ina aka ga lafazin kwata? Sabon manzo Allah sallama su duk mai kyau suna so wa manzo Allah sallama. Aka yi kasanta ya shiga hannun wani sahabi. Sahabbai suka zo suka same suka ce wannan yarinyar ba ta cancance ka ba. Su duk wani abu mai kyau, duk wani abu mai daɗi suna so wa manzo Allah sallama. Suka zo suka gaya manzo Allah sallama, shikenan manzo Allah ya ce a canja ta da wata a kawo ta. Kuma ya yantar da ita, ya mayar da yantar da ita din shine sadakinta, sai ya aure ta. Duk hadisan lafazin ka duba haka ne. Su cewa ya kashe mijinta, mijinta din kashe Mahmud yayi. An kashe mijinta saboda ya kashe wani sahabi ne. Ba wai manzo Allah ya kashe mijinta ya aure ta ba ne, kamar yadda ake juya muku da hadisi. To mu je, idan wannan hadisin ƙarya ne, hadisin auren Zainab binti Jahsh, ɗan uwa, shi fa a Qur'ani ya zo, ba hadisi ba ne. In ka ƙaryata wannan hadisin, to za ka ƙaryata ayar falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Irin hankalin da aka auna hadisin Safiya din, inda za a auna wannan aya, to wannan hankalin ba zai fahimci wannan aya ba har abada. Saboda Safiya kowa ya riga ya sani kuyanga ce aka kamo ta a gun yaƙi. Hukuncin yaƙi kowa ya sani, in kuka je kuka yi yaƙi akwai ganima. To mazajen su ba sun zamo bayi, matan su sun zama to kuyangu. Ba ya zo a cikin Qur'ani ba, au ma malakat aymanukum ba? To wannan kuyangar fa da ka samo ta a gun yaƙi ganima, ko baka aure ta ba ma, in ta yi jini ɗaya ba ta halitta a gare ka. Sannan a ce a aure ta laifi ne? Ko ba baka aure ta ba, kawai ka nemi ka samu budurwa kuyanga a yaƙi aka baka ganima, in ta yi jini ɗaya aka tabbatar da ba ta da juna biyu, ta halatta a gare ka, baka aure ta ba ma. To yaya kuma za a ce kuma in an aure ta kuma bata halitta? Wanne irin hankali ne wannan? To ita kuma Zainab binti Jahsh kuma matar wani ne fa, matar Zaidu bin Harisa, wanda yake ganin kuyanga a aure ta laifi ne. To yaya kuma matar wani, matar wani, matar Zaidu bin Harisa? Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne yayi magana akan, sai ya ce wa takshan nasa wallahu ahabbu an takshahu. Yanzu kai zaka ce wannan magana an yi wa manzo Allah rashin kunya, an mishi su adabi? A cire ayar a cikin Qur'ani, kamar yadda hadisai irin wannan in ka gani zaka ce hadisin ƙarya ne. An ce wa manzon Allah wa takshan nasa, an zage shi, an mishi rashin kunya, zaka iya faɗan wannan? Saboda haka shi manzon Allah musharri'i ne. Shi yasa Allah da ya ce walamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka, me ya ce? Likai la yakuna 'alal mu'minina haraj. Ya faɗi ta'lili da illa da sababin da yasa manzon Allah ya auri Zainab binti Jahsh, saboda kada wasu su zaci cewa in kai rukun yaro ya girma a gabanka, in ya saki mace ba za ka aura ba. Kada wasu su fahimci wannan. Shi yasa muka ce Zaid bin Harisa ya sake ta, kai ka aure ta. Haka yawan ta duk hadisai irin wannan. To saboda haka jama'a, ana buƙatar karatu, yadda Maulana Sayyidi Sheikh Yaro ya shimfiɗa muhimmi akan neman ilimi da karatu. Wallahi haƙiƙa a wannan zamanin ana buƙatar karatu, musamman karatun ilimin hadisi, ko musamman karanta hadisin a gaban malamai. Ba haka kawai ka taro littattafan hadisi, duk littafin da idon ka ya faɗa kwakwalwanka bai ɗauka ba, sai ka ce wannan hadisin da idon ka ya faɗa kwakwalwanka bai ɗauka ba, sai ka ce wannan hadisin kawai ƙarya ne. Saboda haka ba za mu tsawaita bayani a kai ba. Ilimin hadisi wato ilimi ne wanda yake da faɗin gaske, wanda saboda a faɗinsa ne ma aka samu ƙarancin malamansa a kowane zamani. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala a wannan foundation ɗin da Malam Shu'aibu ya yi magana a kai, hakika duk muna Tattaunawa tare da shi akai-akai akan menene yake gudana, kuma ya faɗa mana da irin ci gaba da ayyuka da wannan foundation ɗin kuma ya yi. Har yanzu muna ƙara jan hankalin al'ummarmu da a faɗaɗa ayyukan wannan foundation kuma da ba da gudumawa ga wannan foundation ɗin. Magabata ta ɓangaren wakafi da hubusi ne suke faɗa wato mu'assasa. Aka ce wakafi, hubusi shine shigen abin da a yau muke kiran shi mu'assasa ko jam'iyya ko foundation. Wakafi, hubusi, za ka iya ba da gidanka, gida ginanne da ɗakuna, ka ce duk baƙin da aka yi a zo a sauke a gida. Kawai kai ka cire hannunka akan wannan gidan, dai baƙo ne ga gidansa ya zo ya sauka. A'a, ai ko kuma wani ya ba da gonarsa, gada da mangoro da goba da komai a ciki, sai ce duk shekara lokacin mangoro idan ya yi a sai mangoro gaba ɗaya na wannan garkan a yi aikin alkhairi. Lokacin goiba ma ya zo ko ayaba a siyar a yi aikin alkhairi. To wannan shine layin hubusi. To ana so a faɗaɗa ta wannan ɓangare. In kuka duba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi hanyoyin hubusi guda tara a aya ɗaya, wanda in ka je ƙasashen da suka ci gaba, Malaysia, su Indonesia ko Maghrib ma nan da muka je, ko ka je irin su Qatar da sauransu, za ka gani. Allah da ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, a ce an yi hubusi ko wakafi ko foundation na iyaye. Ma'ana na iyaye, duk wani mutumin da iyayensa suke cikin wani yanayi, cikin wani hali, ko rashin tufafi, rashin abinci, ko rashin gun zama, zo gun foundation nan za a bashi abin da zai yi wa iyayensa. Kawai wannan foundation ne na iyaye. Haka dai Allah da ya ce wa bizil qurba, a ce foundation ne, hubusi ne, waƙafi ne wannan na dangi da ƴan uwa. Ma'ana duk lokacin da kai musulmi, wani ɗan uwanka ya shiga cikin wani kunci da hali, baka da halin taimakawa, ka zo wannan foundation ne na zulkurba, na dangi, ka zo a baka abin da zaka taimaka mishi. Haka har zuwa ƙarshen aya, wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Abubuwa guda tara. Yanzu misali wa ibn sabili ɗin nan, a ce akwai hubusi ko foundation a tasha, saboda dama a tasha ake samun ibnu sabil, matafiyi. A ce duk matafiyin da ba shi da kuɗin mota, ko yana da kuɗin mota ba shi da abin da zai ci a hanya, ga ofishin mu'assasa foundation na Ibnu Sabil, ya zo ya karɓi kuɗin mota ko kuɗin abincin da zai ci har ya isa garinsa. Duk haka ne kai abin da ma ya ban sha'awa zuwa na wannan shekara, anguwan da na sauka a Makka, sai na ga wa abin nan maksal an maksal abin nan maksal amwat, ma'ana foundation ne, hubusi ne aka yi kawai. Duk wani mutumin da aka yi mishi rashi, eh to kawai ya ɗauko gawan ya kawo, shi kenan, shi ya gama. Su a nan akwai ma'aikata za su masa wanka, suna da likafani, za su masa likafani, sannan za su ɗauke shi a mota su kai shi harami a yi mishi sallah. In an mishi sallah za su ɗauka, suna da ma'aikata, a je makabarta a tona a binne shi. Aikin su kenan kawai na gani. To kaga irin wannan ayyukan alkhairi, lokaci yayi da dukkan nau'o'insa da muka yi magana a kai, a ce mu musulmai muna yin su. Yin su ɗin shine zai sa muna sauwaƙa wa al'ummar musulmai wahala. Yanzu in wata matsala fa ta same ka fa, sai dai ka ji da kanka kawai. Eh, ba inda za ka je ka ce wai ga wannan foundation ne, hubusi ne, wakafi ne, a taimaka ma, babu. Sai dai ka dinga bin masu kuɗi ko ma'aikatan gwamnati kana roƙo, kuma ba yi ma za su yi. Matsalar da ta samu ta saso mana ₦100,000 za a yi wa ɗanka ko ƙaninka tiyata. Ka je gun mai kuɗi ya ɗauki ₦500 ya baka. A ɗari biyar biyar yaushe ne za ka tara ₦100,000 a shi a yi wa ɗanka ko ɗan uwanka tiyata? Tsakani da Allah. To saboda haka lalle an ƙoƙarta an sa abin a kan hanya, to muna buƙata wato mu faɗaɗa abin.
Musamman ma da ya kawo maganar makaranta, ganin rashin himmar yawancin jama'a. In an fara abu, a ci a wannan watan an samu ₦100,000 ba, wata mai zuwa 70,000 za a samu. A gane, na gaba 60,000 za a samu, zai dinga raguwa har a je watan da ₦5,000 kawai aka samu. Haka ne yanayin jama'a mu yake. Wannan dalilin ne da ya sa muka assasa Igasa Foundation. Na ga yanayin tafiya kawai na watsar da harkar jama'a. Sai muka dawo ɓangaren makaranta. Duk yaro ɗaya da aka yi wa registration, in gane, to ₦1,000 zai shiga asusun foundation. Duk yaro ɗaya, duk yaro ɗaya da ya biya school fees, to ₦500 cikin school fees ɗinsa zai shiga foundation. Ba ruwanmu da kowa, kar ka ba da ko sisi. Kaga naira ɗari biyar biyar, idan yara 1000 suka biya kuɗin makaranta, 500 500, ka buga mana shi sau 1000 ka gani. A wannan foundation, alhamdulillah, mun yi ayyuka da yawa, ba ma so mu faɗe su saboda kar muna tsoron raya. Muna tsoron raya, ba ma so mu faɗe su. Abubuwa da yawa fiye da yadda kowa yake tsammani. Inda za mu faɗa, za ku yi mamaki abubuwan da aka yi a wannan foundation. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ladan abin da muka aikata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.